Jama'a, idona ya gane min abin da 'yan sandan Najeriya suke da kaina, ba wani ya bani labari ba. Ban taɓa ɗaukan cewa Najeriya ta lalace zuwa wannan matsayin ba sai lokacin. A jiya ina karatu a kan intanet a cikin jarida Al-Mustapha, sai na ji yayi jawabi irin haka da aka tambaye shi cewa waɗanne irin darussa da fa'idoji ne ka gano a gidan kurkuku? Sai ce na gano abin da ban taɓa tunanin cewa Najeriya ta kai haka wajen lalacewa ba. Wani yaro ne na haɗu da shi a gidan kurkuku. Ajiye ɗarurukan labari, ɗauki wannan ƙwaya ɗaya. Yana yawo da wani gangame man hoto na Kaulaha. Duk inda ya ganni zai durƙusa gwiwa biyu ya gaishe ni. Sai na kira shi, kai e, wai mai kawo ka nan ne? Allahu akbar. Sai ce a kara maka mu mun daɗe muna zuwa nan. Sai na ce aje na da, yanzu wannan laifin ne ya kawo ka? Ya ce wallahi kisan kai. Kalmar da ya gayan kenan. Ya ce wallahi mun daɗe muna zuwa nan. Na ce aje na da, yanzu me ya kawo ka yanzu? Ya ce wallahi kisan kai ne. Na ce ya aka yi? Ya ce yana tsaye da budurwar shi ne, sai kawai wani ya zo ya kira ta, sai ta ce ba za ta je ba. Sai shi ya ce mata ki je ki saurare shi mana. Yana zuwa ya ga cewa ta tafi wurin shi, shi wancan saurayi da ya zo daga baya. Ya ce kawai sai juya baki sai ya zage ni, ya ce dan kaza kazanka me ya haɗa ka da wannan? Sai ce mini to wallahi ni akar makallahu, ni ko ubana bai taɓa zagi na a idona ba. Ya ce saboda haka sai na ji kamar in kama da wuta tukuna kafin ma in san me zan yi mishi. Ya ce da na waiga kawai da na ga wani ice kawai sai na rafka mishi aka, shikenan sai ya zube. Ya ce sai na tafi sai na samo adda, ya ce sai na datsa shi uku. Wannan ni yake gayawa, this is a life confession, ni yake gayawa da kaina, da ni da shi, ba a waya ba, ni da shi. Ya ce kawai sai na datsa shi uku. Ka ji fa, akan magana budurwa. Ya ce gunduwa uku ya datsa shi. Ya ce kawai sai tafi ya ci gaba da harkar shi. Can sai 'yan uwan wannan yaro da aka kashe sai suka ji labari, sai suka ɗibo makamai. Ya ce suna tahowa, ya ce kawai sai na sheko a guje, shine sai na taho ofishin 'yan sanda. Kaji mara gaskiya irin wannan. Ya ce sai taho ofishin 'yan sanda, yana zuwa sai gaya musu ya yi kisan kai ne, amma sai zaro 10,000 sai aje akan kanta, sai suka jefa shi cikin sel. Waɗannan suna zuwa, shi kenan ya aka rubuta duk abin da suka faɗa. Ya ce kafin gari ya waye kawai suka fito da takardar suka yaga. Da gari ya waye ya ce kawai an kawo ni ne a matsayin na yi sata kawai. Ya ce kawai yanzu case ɗin kenan a matsayin na yi sata. Na ce to me ake ciki yanzu? Ya ce uwata ce ta saba fito da ni, tana can tana haɗa 20,000 ne kawai za ta kawo, shi kenan za a kashe magana. Jama'a ku ji wannan. Me kake tunani wannan in ya fito yana yawo? Eh, me kake tunani in ya fito yana yawo? Ya kake ganin waɗancan 'yan uwan wancan yaro za su yi da wannan? Akwai zaman lafiya? Walakum fil qisasi hayatun ya ulul albab.
Kuma ga Allah da mai da al'amura zuwa ga Allah, to sai kowa ya zama independent da kansa kafin a samar da mafita. Me independent? Shine a wayi gari matasa sun dogara da kansu. Idan matasa suka dogara da kansu, ya za ba wai jira suke wani ɗan siyasa ya samu su samu ba, ba kuma zuwa suke su yi bangan siyasa ba. Sun dogara da kansa ma, ba sa bukatan gwamnati, kuma ba sa buƙata sai gwamnati ta musu. To wata rana su ne za su zama gwamnatin da kansu ta fuskar samar da shugabanci na gari. So amma yanzu misali, yanzu an waye gari an samu wani ɗan siyasa ya fito takara, sai ka ga matasa da mai ɗinki da mai kaza, kowa sai ya bar abin da yake yi, kowa sai ya bar sana'a shi, wasu ya tafi waje ya tare ma wannan ɗan siyasa, wai ana so a kai ga a ga sai yayi nasara. Wani yana da kwastomomi ya ɓata da su, wani yana da kaza ya bar abin ya lalace saboda wai wannan ɗan siyasa, wanda wannan sana'an nashi da ya bari domin ya je ya taimaki ɗan siyasa wane, a taimakon a bashi taro sisi, an fahimta? To za a wayi gari Wannan sana'ar ta lalace, shi kuma abin da yake nema wajen ɗan siyasan bai samu ba. Har ma matasa yau suna jin cewa sana'ar da suke da shi na hannu, wai suna yin shi ne a bisa lalura, suna jira ne kafin aikin gwamnati ya samu. To kaga babu ran da matasa su samu yancin kansu. Ka ji cewa yanzu akwai matasa da dama da sun zama millionaires, amma ba aikin gwamnati suke ba. Wannan irin matashi da ya zama millionaire ta harkokin da suke yi, trading, online business kaza, ya zama wani shahararre. Wannan baya bukatan sai ya je wajen wani ya yi bangar siyasa ko ya je ya tallata wani ɗan takara sannan ya samu abin da yake buƙata na duniya. To me zai yi? Bai ɗan siyasa zai bashi wanda bai yi da shi? To idan aka samu matasa suka zama irin wannan tsarin, to shine za a wayi gari matasa za su zama to independent. Za a wayi gari 'yan siyasa ba za su samu matasa da za su tura su je su yi satan akwati ba, saboda matasa suna da sana'a. Kuma sana'ar nan ba gwamnati ne za ta samu maka ba, kai ne za ka samu kanka sana'a da kanka. Dole za a wayi gari gwamnati ne nan gaba za ta buƙace ka saboda amfaninka. Da baka zama wani ba, ba za ta neme ka ba. Mun fahimci abin da kyau? Yau duk wanda zaka je ka ga gwamnati ta jawo shi ta bashi mukami, asali ba gwamnati ta gina shi karan farko ba. Asali shi ya gina kansa ya zama wani, sannan yanzu gwamnati ta gan shi a matsayin asset zai mata amfani, ta ɗauke shi take biyan shi makudan kuɗaɗe don ya mata aiki. A kowane mataki ka je ka samu. To wannan ina mana shimfiɗa ne saboda al-isharatu takfi labib, innamal isharatu bil labibi, innamal labib bil isharati yafhamu. Ita ana tunkaran 2027, to ita 2027 nan yar ishara ce. Ba magana ba ne za a fito maka fili a ce ka zaɓi wani, ka zaɓi wani. Magana ce kai ka san yancin kanka, ka san cewa kai ba bawan kowa ba ne. Ya zamanto kana cin gashin kanka. Ya zama in gwamnati za ta ɗauke ka kai mata aiki, to sai ta kashe magudan kuɗaɗe kamun ta iya cimma nasara a kanka. Yanzu ake maganar dokan haraji, ana so a wayar da kan mutane game da dokan haraji. Zuwa aka yi aka je aka ɗauko matasa 'yan media, musamman 'yan kudancin Najeriya, su zo su wa gwamnati ɗaukan su ta yi haya. Ya aka yi gwamnati ta gane amfaninsu? Sun samar wa kansu abin yi ne da kansu, da yadda gwamnati tana ganin yana da amfani, zai amfane ta. Yanzu gwamnati tana amfani da followers ma, sai a duba ga followers naka nawa, kuma idan kai magana ina take zuwa. To shikenan, sai gwamnati ta nemi ya za ta yi da kai yanzu, ko dai ka zama mata barazana ko kuma ka zama mata karan farauta da za ta farauto jama'a. Ashe kaga da kanka kake gina kanka kafin ma gwamnati ta neme ka. Akwai matasa da dama da yawan ka ba su aikin gwamnati ba sa so. Me yasa? Saboda abin da suke samu ya fi ƙarfin abin da gwamnati za ta ba su. Me yasa? Saboda harkar da suke ta wadace su. To ita ce hanya na farko da matasa su fara samun kansu yanci kafin 2027. In ba haka ba, haka za a sake zuwa a baka abin da sai ka yi ciko nan gaba. Eh mana, sai ka yi ciko. Yana tunanin misali an ɗauki miliyan 10 an baka saboda ka yi rashin gaskiya. So wannan miliyan 10 idan shekara ta zagayo sai ka yi ciko a cikin wahala da za a saka. Yanzu da aka ba wa miliyan 10 misali, ya je ya zaɓi wani gwamna mara gaskiya a wancan shekara ta 2023, zuwa yanzu ya yi ciko. Saboda shinkafa nawa ne yanzu? Mai da yake siya nawa ne? Da aka janye mai subsidy bai yi ciko ba? Ya yi ciko a cikin duk kuɗin da ma ya je amsa misali. Kuma an yi rashin sa'a ma bai da wata kwakwaran sana'a. To wannan ishara ce ake wa mutane game da ya za su samu masu yanci sun yadda suka yi. Kuma bayan wannan mutum ya zama yana da kana'a, ya ji cewa abin nan da yake ya wadace shi. Shi siyan yanci ba da daɗi ba ke siya ba, ba magana ce ta daɗi, magana ce ta za ka yi rayuwa ba yadda kake so ba, amma dan ka ji daɗi gaba da iyalanka, dan kuma jikokinka su taso su samu kansu ke yanci. Sama babban matsalar da muka samu mu al'umma arewa shine kowa yana so ya ji daɗi ne, kuma wannan ba zai yiwu ba. Ba yadda za a yi, Allah bai wa kowa alkawarin zai ji daɗi ba. To duka wannan yana daga cikin kaddara mu'allaka da muke watsar da ita, sai mu ce addu'a zai maganin komai.
Duk abin da shugabanni suke ji da kansu da duk tanajin da suka yi, ƙarshe wasu waye da za su zaɓa ne, ba talakawa ba ne? A wani ya koma APC, wani ya koma jam'iyya kaza, a wani ya koma kaza. Duka wayannan fa ba su ne za su tsaya layi ba, talakawa ne za su zaɓe su. So in talakawa nan sun san me suke yi, babu wanda zai ɗaga musu ya tsaya ce zai zalunce su. To wannan yana daga cikin matakin da ya kamata mu gane a wancan babi na wato ainihin kaddara. Allah ya sa mu gane. To shikenan, sai matsala ta gaba. Ai ya ce, sai ce me? A fakbirni anil islam ko? Sai ce mishi akbirni anil islam. Yawa, akbirni anil islam, ka ban labari game da musulunci. Summa ba da zalika akbirni anil iman. Sannan bayan haka sai ka bani labari game da imani. Wato a nan yana nufin idan aka ambaci imani da musulunci waje ɗaya ko kuma hadisi ɗaya, to ana fassara musulunci ne da al'amalu zahira. Shi musulunci wani abu ne da yake bayyane. Shine kai musulmi ne, mun ga kana sallah ko, wato ayyuka wanda suke bayyana. Shi kuma abin da ya shafi imani, al'amalul batina kenan, wani abu ne wanda yake cikin zuciyanka da ba kowa sai sani ba sai Allah. An gane? To shine na farko, shine kai imani da Allah da mala'ikunsa da littattafansa, wanda muka ambata a satin da ya gabata. Amma idan aka kadaita shi ba a aya ɗaya ba ko kuma a hadisi ɗaya ba, aka ambaci imani daban, aka ambaci musulunci daban. Kamar misali da Allah ya ce uiddat lillazina amanu billahi wa rusuli ko?